Da na ƙetare.
To a cikin labaran za a ji cewar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi gwamnatin Kano mai ci akan ɓata wa kotun saron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisar dokokin jiha da na tarayya suna. Taron majalisar bunƙasa arzikin ƙasa ya amince da bawa kowace jiha naira biliyan 5 a matsayin rage da ɗan janye tallafin man fetur. Jama'a na ci gaba yin tsokaci kan ma'aikatan da aka tura sabbin ministoci da za su yi aiki ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Da ƙetare kuwa, hafsoshin sojin ƙasashen ECOWAS na ci gaba da taɓa alli kan matakan da ya kamata a ɗauka jamhuriyar Nijar da aka yi wa juyin mulki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan mu da warhaka, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, kanwar Juma'a, 30 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kiran da 17 ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan kawo muku labaran a halin yanzu. Bara mu fara labaran daga can jihar Jigawa, inda gwamnatin jihar Jigawa ta kaddamar da biyan sama da naira biliyan 2 ga 'yan fansho 746 a faɗin jihar. Kamar yadda babban sakatare a ma'aikatar kula da biyan fansho ta jiha da kuma ƙananan hukumomin jihar, Alhaji Kamilu Aliyu Musa, ya bayyana. Da yake ganawa da manema labarai a birnin Dutse a yau, Musa ya ce kuɗaɗen an bayar da su ne ga 'yan fansho da suka rataya da kuma waɗanda suka rasu. Ya ƙara da cewa waɗanda suka amfana sun haɗa da tsoffin ma'aikatan gwamnatin jihar da kuma na ƙananan hukumomi da ma na ma'aikatan ilimi na ƙananan hukumomi a can jihar Jigawa. Ya ce iyalan ma'aikatan da suka riga mu gidan gaskiya guda 27, sai mutane 22 daga ƙananan hukumomi da kuma guda 29 daga ma'aikatan ilimi na ƙananan hukumomi ne suka karɓi naira miliyan 212. To nan kuma an shawarci gwamnatin jihar Kano ta rungumi yin amfani da fasahar zamani a matsayin wata hanya ta samar da ci gaba, musamman tsakanin matasa. Shugabar cibiyar Blue Sapphire, Maryam Gwadabe, ce ta bayyana haka a jiya, inda ta buƙaci gwamnatin Kano ta sauya sunan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta da ƙirƙire-ƙirƙire zuwa ma'aikatar kimiyya da fasaha ta arziki na zamani. Cibiyar, wadda ke horar da mata da matasa hanyoyin tattalin arziki na zamani, ta bayyana haka ne lokacin da take gabatar da wasu tsare-tsare na tsawon shekara 5 kan yadda za a inganta arzikin zamani a jihar Kano baki ɗaya, kamar yadda ta yi ƙarin haske. Da yake karɓar shawarwarin a madadin gwamnatin jihar Kano, mataimakin gwamnan Kano kuma da Aminu Abdulsalam Gwarzo ya ce gwamnati za ta bibiyi shawarin tare da ɗaukar matakan da suka dace ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya.
Tuni kuma jam'iyyar APC ta gargaɗi gwamnatin jihar Kano kan ta daina ɓata wa shugabar kotun sauran kararrakin zaɓen 'yan majalisun dokokin jihar na tarayya, Honorable Justice Flora Ngozi Azinge, suna sakamakon rashin ƙwaran hujjoji da lauyinta suka gabatar a kotu. Jam'iyyar APC ta zargi gwamnatin Abba Kabir Yusuf da yunkurin cutar da shugabar kotun da gangan don tsoron hukuncin da za ta yanke na ƙarshe a shari'ar. Wata sanarwa da tsohon kwamishin yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Muhammad Garba, ya fitar, ya zargi jam'iyyar NNPP da ƙago labari ta da juya kalaman mai shari'ar, wanda kuma hakan cin mutunci ne ga mai shari'ar da ma ɓangaren shari'a baki ɗaya. Ya ƙara da cewa gwamnatin Kano tana kuma yunkurin hana kotun bayyana asalin wanda ya bayar da cin hanci, wanda kuma ya sanya take so ta ɓata sunan mai shari'ar. Kanan kuma magana da yawun Sanata Barau I Jibrin Maliya, Honorable Shitu Madaki Kunci ya karyata wani labari da ke alakanta Sanata Barau Jibrin na cewar ya ce kotu za ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar NNPP a nan Kano. Yana mai cewa wannan labari ba gaskiya ba ne, a saboda haka al'umma su yi watsi da shi, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai.
Ba abin da muka yi bancin salati.
Dan majalisar jiha mai wakiltar yankin na Isa a majalisar dokoki, Habibu Halilu Modaci, ya ce ba wai hana noman ne kawai barayi suka yi ba, har da kisan manoman idan suka shiga gonakinsu.
Yanzu maganar da nika maka yau yau ɗin nan ne da nake maka magana, mutanenmu da dama sun hita zuwa daji don shuka, amma sun koro su kuma sun kame wasu sun wuce da su. Jiya sun zo sun shiga cikin garin Modaci.
To shi kuwa wani fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a nan Kano, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero, ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake duba ƙwazon ministoci da naɗa akan mukamai daban-daban bayan watanni 6 da shirin rantsuwar kama aiki. Dukawa ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da Arewa Rediyo lokacin da yake tsokaci kan ma'aikatan da aka tura ministocin bayan tabbatar da tantance su da majalisar dattawa ta yi, inda ya gargaɗi shugaban ƙasar kan barin ministoci su daɗe a kan kujerunsu kamar yadda aka gani a zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai ko Malam Sa'idu Dukawa ya bayyana damuwarsa kan yadda a kowane lokaci ake ba da matsayin ministan tsaro ga 'yan arewa, inda ya bayyana mamakinsa kan abin da zai sa iya 'yan arewa ne kaɗai suka cancanci riƙe wannan matsayi na ministan tsaro.
Zai iya to akwai waɗannan ƙalubale waɗanda na faɗa guda bakwai, kuma sannan akwai waɗansu guda 23 wanda suke mabibiyansu, wanda in tafiya sai tafiya za mu dinga bin diddigi muna fito da su muna yin magana a kansu in buƙatar haka.
Yankuna da dama ne a arewacin Najeriya ke fuskantar irin wannan matsalar ta 'yan bindiga su hana shiga gonaki a yi noma domin a samu abinci, abinda kuma kan iya ci gaba da mayar da hannun agogo baya ga ƙoƙarin wadata ƙasa da abinci.
A cewar sa, duk da kasancewar mukaman ministoci abu ne na siyasa, amma ya kamata gwamnati ta ɗaura mutane da suke da ƙwarewa ta ɓangaren jan ragamar ma'aikatan gwamnatin tarayya. Majalisar ba da shawara tsakanin jam'iyyu ta yi Allah wade naɗa ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasa daga yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Shugaban majalisar na ƙasa Yabagi Sani shine ya bayyana haka lokacin da ake hirar da shi ta cikin wani shiri na gidan talabijin na ƙasa, wanda ya bayyana ɗan a matsayin wata alama ta yin babban kuskure. Ya ce takaita ba da matsayin ga wata jiha guda ɗaya tal zai sa 'yan jihar su riƙa kallon cewar dole ne matsayin ya riƙa kasancewa a wajen su. Sani ya bayyana cewar nauyi ne da ya rataya wuyan shugaban ƙasa ya tabbatar da samun da daidaito. Haka zalika ƙungiyar ta bayyana cewar kyala ma'aikatar man fetur rashin shugaban ƙasa zai kasance samar da koma ba ta ɓangaren ƙoƙarin samar da adalci da kuma yaƙi da satar ɗanyen mai a Najeriya. Jam'iyyar APC rashin jihar Osun ta zargi jagorancin gwamna Ademola Adeleke kan yin amfani da shinkafa a jihar wadda gwamnatin tarayya ta bayar domin rage daɗi ga jama'a. Jam'iyyar ta ƙara da cewa gwamnan ya ƙi raba abincin ga mutane inda ake mutuwa saboda yunwa, yayin da shinkafa da sauran kayan abinci suke a wani mataki na rage halin matsi da ake ciki, inda kuma aka ajiye su a wani wuri ba tare da yin amfani da su ba. Da shin wata sanarwa da shugaban jam'iyyar na jihar Tajuddin Lawan ya fitar, kana kuma aka raba manema labarai ta nan Kola Olabisi a yau, ya ce jam'iyyar ta yi watsi da rabon shinkafar wadda gwamnatin tarayya ta bayar bayan kwanaki 12 da suka gabata. Da yake mai da martani kan lamarin, kwamishin da labarai na jihar Kolapo Alimi ya ce gwamnatin jihar ta karɓi buhun shinkafa 2,400, yana mai cewa ba wai sun ɓoye su bane, sai dai suna jiran karɓar ragowar kayan ne kafin su raba ga al'umma. Yanzu haka ana ganin marasa lafiya a asibitin Hasiya Bayero da ke nan Kano kwanaki kaɗan bayan gwanar da gyare-gyare a asibitin ta da sake buɗe shi bayan umarnin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya yi na sake buɗe wannan asibiti. Idan za a tunawa dai, asibitin wanda shine asibitin yara na farko a nan Kano, ana zargin gwamnatin da ta gabata rashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da cefanar da shi, wanda ko ta ce ta mai da asibitin ne zuwa cibiyar sarrafa abinci mai gina jiki. Arewa Rediyo ta kai zarar gani da ido asibitin a yau domin duba ayyukan da ake gwanarwa a ciki, ta da mai da hankali akan umarnin da gwamnatin jihar Kano ta bayar na ba da kulawar lafiya kyauta. Wakilin Abdulrahman Balarabe Isa na da ci gaban rahoton da ya haɗa mana.
Bayan ya fito daga sallar isha, kawai suka zo suka same shi, suka ce masa, suka ya shiga, fito da su biyu, sai suka shiga shago. Da ya shiga shago, Ya shiga shago, to ai sun gama, kusan sun gama sabe din gurin, sun yi ready, sun kakkasu a gurin. Kawai ne suka buɗe wuta. Da suka buɗe wuta, jama'a da suka ji harbi yayi yawa, kowa ta kansa yake yi. Ya shiga shago, mutum biyu suka bi shagon, sai suka kwantar da mutanen shagon gaba ɗaya. Cinikin da aka yi na wannan ranar da balas da aka kawo na wannan ranar gaba ɗaya suka yi samu buhu suka juye.
Ka ce sun buɗe wuta, akwai wanda yake ko rasa ransa ko samun rauni haka?
Sai akwai yaro guda ɗaya, shi ma Allah masa cikawa. Yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma akwai wanda artahi ya sassame, sun kai mutum biyar. Ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC a Azare.
Wani ganau kenan da bayanin yadda ya ga 'yan bindigan suka yi dirar mikiya a cikin kasuwar Jama'are.
To a gaishe da Abdurrahman Balarabe Isa da wannan rahoto da ya haɗa mana. To bara mu garza zuwa Abuja, babban birnin tarayya, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci taron majalisar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a Abuja. An yi taron ne a zauren taro na fadar shugaban ƙasa da ke Villa Abuja, wanda ya samu halartar ɗaukacin gonin ƙasar nan da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Ana sa ran taron zai tattauna ko kuma tattauna ne kan yadda za a magance ƙalubalen tattalin arzikin ƙasar nan ya samu kansa a ciki sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Haka zalika, daga cikin abubuwan da aka tattauna har da ƙalubalen tsaro a ƙasar nan da kuma ƙaruwar hare-hare da ake samu a wasu yankunan arewacin Najeriya. Wannan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da ba da tallafin naira miliyan 5,000 ga kowace jiha da ke ƙasar nan, cikin su har da Abuja babban birnin tarayya, domin rage da ɗan janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne ya bayyana haka yan gana wasu da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a wannan rana. Da yake jawabi kan abubuwan da zaman majalisar bunƙasa arzikin ƙasar ya tattauna ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Gwamna Zulum ya ce an tattauna batutuwa da dama a wannan wuri. Daga cikin mambobin majalisar bunƙasa arzikin ƙasa sun haɗa da gwamnati 36, sai ministan Abuja da ministan kuɗi da gwamnan babban bankin ƙasa da shugaban kamfanin mai na ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki. Jagoran mabiya mazhabar Shi'a ta ƙasa Sheikh Ibrahim Zakzaky ya ce ƙasashen Amurka da Faransa suna son tada rikici tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ya ko bayyana cewar ƙasashen Turai za su yi amfani da ƙarfin su wajen kaiwa Najeriya hari, ta yadda za a yi tsammanin cewar jamhuriyar Nijar ce ta kai farmakin, sannan kuwa za su iya kaiwa jamhuriyar Nijar hari wanda shi ma za a tunanin cewar Najeriya ce ta kai wannan farmaki. Tun lokacin da aka juyin mulkin jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan da muke cikin Agusta, ƙasashen Amurka da ko Faransa suka bayyana matsayarsa kan juyin mulkin da suka nuna rashin goyon bayan su. Ƙasar Faransa ta buƙaci a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ake tsare da shi tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatinsa ƙarƙashin jagoran juyin mulkin ƙasar Abdurrahmani Tchiani. 'Yan ta'adda 28 na aka halaka yayin da dakarun sojin ƙasar nan suka tsare 'yan tada ƙayar baya 114 yayin wani sumame da suka yi a faɗin ƙasar nan tsakanin ranar 7 zuwa 17 ga watan Agustan nan da muka ciki. Shalkwatar rundunar tsaro ta ƙasa ta ce jami'anta sun kama 'yan ta'adda 92 da 'yan bindiga guda shida, sai masu garkuwa da mutane guda uku da masu haɗa baki da 'yan ta'adda guda shida da kuma mutane bakwai da ake zargi masu satar mai ne. Daraktan yaɗa labaran da Manjo Janar Edward Buba Shi ne ya bayyana haka lokacin da yake ganawa da manema labarai akan ayyukan rundunar Abuja. Buba ya ƙara da cewa rundunar ta nasarar ceto mutane 82 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. To ƙarfe 7 da mintuna 15 kenan a ƙaramar hukumar Taron da ke nan cikin birnin Kano. Haka abin yake a Kafur da ke can jihar Katsinan Dikko a tarayyar Najeriya. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake saurara kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin kallon yadda ake gabatar da labaran har ma da tsokaci kansu. Kazalika za a iya ziyartar shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da kuma sauraron mu kai tsaye ko ina a faɗin duniya. Marabanku daga ƙetare kuwa, hafsoshin sojin ƙasashen Afirka ta Yamma da ke taro a birnin Accra na ƙasar Ghana domin tattaunawa akan yiwuwar shiga tsakani da mai da mulki a hannun farar hula a jamhuriyar Nijar. Daidai lokacin da ƙasar Jamus ta kira ga ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanya takunkumi akan jagorin juyin mulkin ƙasar, yayin da ta bayyana damuwarta game da juyin mulki da ake a nahiyar Afirka. Ƙungiyar ECOWAS ta amince da jibge jami'an soji don su kasance cikin shirin ko ta kwana domin dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar. ECOWAS ta buƙaci jagoran juyin mulkin Nijar da su saki shugaba Muhammad Bazoum bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, inda ta yi gargaɗin cewar hukumar za ta tura dakarunta idan aka gaza cimma yarjejeniya. Dakarun ECOWAS suna kai ɗauki a lokuta irin haka tun a shekara 1990, wanda haɗar da yaƙin da aka yi a Liberia da Sierra Leone, inda ana sa ran ƙasashen Ivory Coast da Benin da kuma Najeriya su ba da sojojin sosai, dai kuma har yanzu ba fitar da cikakkun bayanai ba dangane da farwa ƙasar Nijar. An umarci dubban mutane da su bar mahallansu sakamakon wutar daji da ke ci gaba da ci ganga-ganga daga cikin manyan biranen ƙasar Canada, wadda har ta iso ga filin tayi sauka jiragen sama a yankin a yau Alhamis, daidai lokacin da aka tafi da mutane yankin kudancin ƙasar. Umarnin da aka ba a daren jiya Laraba na ɗauke da mutane daga yankin a yankin arewa maso yammacin ƙasar shine ibtila'in wutar daji da aka fi samu a kwanan a ƙasar Canada, wanda ya tursasa dubban mutane barin mahallansu. An baiwa sama da mazauna yankin Yellowknife 20,000 nan da zuwa ranar Juma'a da su gaggauta ficewa daga yankin ta hanya ko kuma ta amfani da jirgin sama. Ta fagen na kasuwanci, reshen hukumar hana fasa ta ƙasa a filin jirgin saman Murtala Muhammad sun kama wasu kayayyaki da ake zargi sun hada da kaya ta manyan kifi da kuma wasu sassan jikin jaki, wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 1 da miliyan 22 a filin jirgin. Kwantrolan ofishin hukumar Muhammad Yusuf ne ya bayyana haka yan wani taron manema labarai da aka yau a Lagos. A lokacin da yake jawabi kan irin nasarorin da suka samu daga watan Janairu zuwa Yulin bana, ya ce an samu nasarar kama wanda ake zargi da kayan, sannan kuma ana kan bincike yanzu haka a kansa. Ya bayyana cewar wanda ake zargin ya kasance ɗan Najeriya, inda yake hanyar kai kayan ƙasar China da kuma Hong Kong. To a ɓangaren na wasanni, 'yan wasan Manchester City guda biyu, Kevin De Bruyne da kuma Erling Haaland, sun kasance cikin jerin 'yan wasa guda uku da aka ware domin lashe kyautar gwarzon dan wasa na nahiyar Turai tare da ɗan wasa Lionel Messi. 'Yan wasan uku sun samu wannan tagomashi ne biyo bayan zaɓen da gungun masu horasta ƙungiyar ƙwallon ƙafa daban-daban a nahiyar Turai suka yi masa tare da wasu zababbun 'yan jaridu. Za a gabatar da wanda ya nasara ne a ranar 31 ga watan da muke ciki a birnin Monaco na ƙasar Faransa, yayin da za a watsa jadawalin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Sannan kuma hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo da Cool FM da kuma Wazobia na sarda cewa ta samu damar kawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kai tsaye. Mai sauraro ka iya kasancewa da sharhin yadda gasar za ta ci gaba da wakana a gasar a dukkan ranar Asabar da kuma Lahadi, inda za mu fara daga wannan mako. Ga Saminu Zawa'i Mandawari da ci gaban wasu labaran na Wasanni. To da yardar Allah, taron nan Kano zai kasance ne cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Jalingo, Taraba da Filato a can Jos za su kasance cikin hadari a bisa ma'aunin Celsius na 25. A kudancin Najeriya, ya kira can Washin da Calabar, Cross River za su kasance cikin gajimare da kuma ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 28, yayin da Okacin Rivers zai kasance ne cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 27. To a rana irin ta 17 ga watan Agustan 1959 Najeriya ta samu mulkin kanta daga tura mulkin mallaka na Burtaniya, inda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya zama firaminista na farko a Najeriya. A irin wannan rana ta 17 ga watan Agustan 1945 shugabannin ƙasar Indonesia Sukarno da Muhammad Hatta suka shelanta yancin kan Indonesia daga tura mulkin mallaka. Haka kuma irin wannan rana ta 17 ga watan Agustan 1970 Venera 7, wani binciken sararin samaniyar Soviet, ya zama kumbo na farko da ya samu nasarar isar da bayanai daga duniyar Venus. Sauraro, iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran su dai. Kafin ya sallama, ga bitar wasu daga cikin kanun labaran da aka saurara. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi gwamnatin jihar Kano mai ci akan ta daina ɓata wa kotun saran ƙararrakin zaɓen 'yan majalisar dokokin jihar da na tarayya suna nan Kano. Sannan kuma taron majalisar bunƙasa arzikin ƙasa ya amince da bawa kowace jiha tsabar kuɗi naira biliyan 5 a matsayin rage raɗin janye tallafin mai. Jama'a na ci gaba da yin tsokaci kan ma'aikatan da aka tura sabbin ministoci da shugaban ƙasa naɗa kan wannan matsayi. Sannan daga ƙetare, hafsoshin sojin ƙungiyar ECOWAS na ci gaba taɓa alli kan matakan da ya kamata su ɗauka kan jamhuriyar Nijar da aka yi juyin mulki. Mai wasa da kura wata rana ragwanta ne. Mai wasa da kura wata rana ragwanta ne, kan maganar kenan a wannan rana. Jamadin Abdulrahman Balarabe Isa wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji, Bashir Sarki Abdulkadir ne ya sarrafa na'ura. Khadija Nasiru sai kuma Zaminu Zawa'i Mandawar suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Wassalamu alaikum jami'an.